أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma 'yan uwa mata, wannan fa'idar gare ku take. Macen da take buƙatar gamsar da mai gida, macen da take buƙatar ƙarin ni'ima, macen da take buƙatar ƙarin sha'awa, macen da take buƙatar kullum ta kasance cikin ni'ima, gabanta a jiƙe. To wannan fa'idar ita ce fa'idar da ya dace ta yi amfani da ita domin jiyar da mai gida da kuma ba wa mai gida gamsarwa tare da jin daɗi a lokacin da yake tarayya da ke. Abubuwan da kike buƙata domin haɗa wannan fa'ida abubuwa ne masu sauƙin samu tare da sauƙin haɗawa da kuma sauƙin amfani da su. Abu na farko da za ki samo shi ne, za a samo garin ganyen zogale. Abu na biyu, za a samo garin citta. Abu na uku, za a samo kanumfari. Sannan abu na huɗu, za a samo zuma. Yanda za ki haɗa shi ne, za ki samo garin zogalenki mai kyau, za ki samo cokali 5, za ki samo garin citta cokali 3, sannan za ki samo garin kanumfari shi ma cokali 3. Za ki haɗe su waje ɗaya ki gauraya. Yanda za ki riƙa amfani da shi, za ki riƙa ɗiban cokali 1 na wannan haɗin, ƙaramin cokali, sannan ki sa ruwa kofi madaidaici guda ɗaya, sai ki tafasa. Sai ya tafasa sosai har sai ya fara ƙonewa, za ki sauke. Idan ya ɗan huce, sannan ki sa rariya ki tace, ki kawo zuma mai kyau tatacciya cokali 1, cikin babban cokali guda ɗaya ki zuba a kai, sannan ki juya wannan haɗi. Da zarar kin ci abinci da daddare ki shanye shi. To insha Allahu idan kina wannan, sati ɗaya kacal zaki, mai gida ko da idan yana kusantar ki yana cewa baya jin komai ko baya samun gamsuwa ko yana complain kina bushewa, to insha Allahu da yardar Allah in kika yi amfani da wannan fa'ida zai zama tarihi, kuma mai gida za ki ji yadda zai ɗimauce ya fita a hayyacinsa a lokacin da yake tarayya da ke. Saboda haka 'yan uwa, a yi ƙoƙari a gyara gida da wannan fa'idar. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta, idan kuna jin daɗi kasancewa da shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Ga masu tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda ke kuma buƙatar shiga group namu, akwai link a description. Za su iya kasancewa a cikin wannan group ta hanyar amfani da link ɗin da muka sa a description. Sannan kar a manta a tura wannan bayani zuwa group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.